أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jiya mala ya karanta mana aya ta 6. Za mu shiga cikin tafsirinta a cikin Ibn Kathir sai lokaci ya yi. A yau ranar 3 ga watan Ramadan, hijira 1446. قال ابن كثير رحمه الله: يقول تعالى لنبيه صلوات الله وسلامه عليه. Ibn Kathir ya ce Allah yana faɗa ga annabinsa mai tsira da aminci, yana ce masa: wa in ahadun minal mushrikina, idan ɗaya daga cikin mushrikai, allazina amartuka bi qitalihim, wa'inda na umarce ka da yaƙar su, wa halaltu laka istibahata nufusihim wa amwalihim, na kuma halatta maka dukiyoyinsu da kawunansu. Istajaraka, idan ɗayansu ya nemi makotaka da kai, ai ista'manaka, ya nemi ka bashi aminci ya shigo ƙasar musulmi, fa ajibhu ila talabihi, to ka karɓa masa nemansa, hatta yasma'a kalam Allah, ay alquran, har ya ji maganar Allah, shine alqur'ani. Taqra'uhu alai wa tudhakkiruhu bihi wa turakkizuhu wa turakkizu lahu shay'an min amri ad-din. Ka karanta masa alqur'ani ka kuma bayyana mashi al'amuran addini. Tuqimu alaihi bihi hujjat Allah, wanda zaka tsayan masa da hujjar Allah. Thumma ablighuhu ma'amana, ay wa huwa aminun mustamirul aman. Sannan ka isar da shi ga amincinsa, ka isar da shi inda zai aminta, hatta yarja'a ila biladihi wa dare, har ya isa garinsu da gidan shi, wa ma'amana, da kuma wurin amincin shi. Dalika bi annahum qaumun la ya'lamun, domin su mutane ne waɗanda ba su da sani. Ai innama shara'ana amana misli haula, mun shar'anta ba da aminci ga irin wa'annan, liya'lamu dinallah, domin su san addinin Allah, don su jahilai ne. Wa tantashiru da'watullahi fi ibadihi, kuma da'awar Allah ta yadu ta bazu a cikin bayinsa. To wannan ita ce hikimar idan kafiri ya nemi ya zo ƙasar musulmi a karɓa masa a bashi. In irin wannan zamanin ne yana neman biza zuwa ƙasar musulmi, a bashi biza, in dai ba Makka da Madina ba. Su kam a cikinsu akwai hurumi wanda kafiri bai shiga shi. Da haka idan suka nemi shiga ƙasar musulmi a ba su dama. Wa min hada kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'ti al-amana liman ja'ahu. To daga wannan umarni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ba da aminci ga duk wani kafiri da ya zo mashi ya nemi amincinsa, mustarshidan Fi risalatin, wanda ya zo yana neman shari'a a cikin saƙon da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho da shi. Kama ja'ahu yawm al-hudaybiyya jama'atun min ar-rusuli min Quraish, kamar yadda wasu kafirai suka zo wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ranar Hudaybiyya, wa'anda manzannin Qurayshawa ne. Minhum Urwa ibn Mas'ud wa Mikraz bin Hafs wa Suhail ibn Amr wa ghayruhum. Kamar yadda Urwa ibn Mas'ud da Mikraz ibn Hafs da kuma Suhail ibn Amr suka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Hudaybiya da wasunsu, wahidan ba'da wahid, ɗaya bayan ɗaya, wannan yazo, wannan yazo, wannan yazo. Ya taraddaduna fil qadiyyati bainahu wa bainal mushriki, suka dinga kai kawo tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mushrikan Makka. Wannan yazo ya ce mushrikan Makka sun ce kaza, ga sautin su, ga saƙon su, wannan ma yazo, wancan yazo. Fara'au min i'zamil muslimina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suka zo suka shedi yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke girmama shi. Ma baharahum, so ga abin da ya ba su mamaki. Wa ma lam yushahiduhu, suka ga abin da ba su taba gani ba inda malikin wala qaisarin, abin da ba su taba gani ba ana yi wa wani sarki ko wani Kaisar. Faraja'u ila qaumihim fa akhbaruhum, suka koma wajen mutanensu suka ba su labari. Wahum bidhalika suka ba su labari. Wa kana dhalika wa amsalihi min akbar asbab hidayati aktharihim, kuma wannan da ire-iren shi ya zama sanadiyar musuluntar da yawa daga cikinsu. To kun ji hikimar ba kafiri dama ya zo garin musulmi don ya ga yadda musulmi suke ibada, don da yawansu sun musulunta ganin yadda musulmi suke ibada, kamar yadda da yawa daga cikin Ƙuraishawa wa'annan da muka ambaci sunayensu da suka zo wajen sulhun Hudaybiyya, so ga yadda sahabbai suke ma annabi, abin ya ba su mamaki. Suka koma cikin Ƙuraishawa suna ba su labari, suka ce wallahi mun ga yadda sahabban annabi suke ma annabi, wanda ba mu taɓa ganin an yi ma wani sarki irin haka ba. Suna gaya ma Ƙuraishawa, suka ce wallahi ko kaki ya yi ba su bari kakin shi ya faɗi ƙasa. Da ya ka koma jina, kafin ya zubar da ita, ko in zai zubar da ita, sai ta faɗa hannun ɗaya daga cikin sahabban shi, sai ya shashafa ta ga tafin shi, ya shashafe fuskar shi da ita. Kuma in yayi arwalla, sukan yi kusa su faɗa da junansu wajen raba ruwan arwallar shi. Tun daga nan fa imani ya fara shiga zukatan wasunsu. Kuma ko a wannan zamanin mutanen da suka musulunta sanadiyar ganin arwalan musulmi suna da yawa. Mutanen da suka musulunta, musamman mata waɗanda suke ganin yadda ake girmama matan musulmi, yadda matan musulmi suke hita cikin hijabi da niƙabi cikin mutunci da kamun kai, da yawa daga cikin kafirai abin ya burge su, sun musulunta. Wasu sun ga yadda musulmi suke kulle, mace ta koma 'yar gata, Sai dai a kawo mata cinta, shanta, duk mijinta ne. In babu miji, uwayenta su ne cinta, shanta, kula da lafiyarta. In tana da miji, miji shine cinta, shanta, kula da lafiyarta. In ta manyanta, miji ya yi, ɗiya da jikoki su yi. Da kafiran mata suka ga wannan, da yawansu su musulunta. An ta hira da yawa daga cikin wanda suka musulunta, ana tambayar su, me ba ku shawa ya kira ku zuwa ga musulunci? Wani ya ce wallahi a rolar da ya ga musulmi suna yi ita burge shi, ta sashi ya musulunta. Wani ya ce sallah ya gani ta musulmi ta burge shi. Wani ya ce hulɗar musulmi da son junansu da ƙaunar junansu da taimaka ma junansu shi ya burge shi ya musulunta. Tunda ya ga can ƙasashen kafirai ba wanda ya damu da wani, amma musulmi ga aikin da suke yi. Yau ma an wayi gari, abin da ke faruwa yau a America, coci ake liƙa ma for sale. Wallahi malam, yadda ake liƙa ma motoci for sale, alamar wannan mota ta sayarwa ce. To haka yanzu America, magana nan da muke yi, ban wuce sati 2 ba na haɗu da wani mazauni a America, a New York, babban birnin America. Ya ce mani, wallahi malam, ko cocin da take kusa da gidana an samu ta for sale, ta sayarwa ce. Ana nan ana sai da coci-coci, mutane suna ta musulunta. Har wani kirista ya ce shi wallahi bai taɓa ganin masallaci an samu shi for sale ba. Muka ce wallahi ba a gani har abada ko. To wannan ita ce hikima a ba kafirai dama idan sun nema su zo kasan musulmi, in dai ba Makka da Madina ba, su ga irin ɗabi'unmu, su ji irin saƙon da manzanmu ya zo da shi, domin wannan ya zama sanadiyar musuluntarsu. Wala hada aidan lamma qadima rasulu Musailamatul Kazzab ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka lokacin da manzon Musailamatul Kazzab, kusa an yi wani mutum zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya da'awar annabta, yace shi ma wai annabi ne. Sai aiko da manzon shi zuwa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace gaya mashi shi ma wai Allah ya aiko shi. Sai wannan manzo ko ya taso ya zo har wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace Musailamatul Kazzab ya aiko ni, ya ce gaya maka shi ma manzo ne. Sai manzo Allah ya ce masa, atashhadu anna Musailamata rasulillah? Kai yanzu ka yadda Musailamatu manzon Allah ne? Qala na'am. Sai ce eh. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce masa, laula anna ar-rusula la tuqtal la darabtu unuqak. Manzo Allah ya ce ba dan ba a kashe manzanni ba, da wallahi na bugi wuyanka na kashe ka, da na sare maka wuya. Saboda yana da'awar akwai wani manzo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda koyi wannan da'awar kafiri ne. Da haka manzo Allah ya ce ba dan manzanni ba a kashe su ba, da wallahi na kashe ka. Saboda sarkin kafirai ya aiko manzo zuwa ƙasar musulmi, to ba za a kashe shi ba, za a saurari saƙon da ya taho da shi, a ba shi ansa ya kuma koma. To ba don haka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da na kashe ka. Amma kuma Ibn Kathir ya ce wa qad qayyada Allah lahu darfat al-unuq fi imarati Ibn Mas'ud ala al-Kufa. Amma wannan mutumin sai ko da aka kashe shi, Allah ya cika wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manufarsa. A zamanin mulkin Abdullahi bin Mas'ud yana gwamnan Kufa ta ƙasar Iraki, ya samu sa'a ya kashe wannan mutum wanda ya zo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wai sai mutum kaza ya aiko shi. Annabi ya ce masa, kai da shi manzo ne? Ya ce eh. Allah ce ba dan ba a kashe manzanni ba da na kashe ka. To wannan niyyar manzan Allah yayi ta tabbata bayan mutuwa zamanin Abdullahi bin Mas'ud yana gwamnan Kufa ta ƙasar Iraki. Wa kana yuqalu lahu Ibnu Nawaha, Ibn Nawaha, ana kiransa Ibn Nawaha. Zanu fi zamani Ibn Mas'ud annahu li Musailamata bir risala. Ya ƙara bayyana zamanin Abdullahi bin Mas'ud, yace shi ya yadda da Musailamatul Kazzab manzon Allah ne. Fa arsala ilayhi Ibn Mas'ud, da Ibn Mas'ud ya ji labarin shi sai ya aika mashi. Fa qala lahu, yace masa, innaka al'ana lasta fi risala. Bayan aika kira shi, yace to kai yanzu ba manzo bane, wato kai ba dan aike bane. Lokacin da ka zo zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan aike kake, amma yanzu kai ba dan aike bane. Wa amara bihi fa duribat unuquhu, sai ba da wani a cire wayansa, aka buge wayansa, aka cire wayansa, aka kashe shi. La rahmatullahi la rahimahullahu wa la'anahu, kada Allah ya ji kanshi, Allah ma ya la'ane shi. Wannan hadisi Abu Dawud ya fitar da shi kamar yadda Ibn Kathir ya kawo shi anan, kuma hadisi ingantacce ne. Albani ya inganta shi a cikin Sahihul Jami, a cikin Sahihu Abi Dawud, hadisi mai lamba ta 2761. To haka dai al'amarin yake. Don haka Ibn Kathir ya ce wal gharadu anna man qadima min daril harbi, yadda al'amarin yake ko manufa ita ce idan kafirin abin nan, kafirin a'a ba kafirin amana ba, kafirin yaƙi wanda akwai yaƙi tsakaninmu da shi, in ya zo shi ne alharbi da Hausa. La, kafirin da akwai yaƙi tsakaninmu da su, idan ɗayansu ya zo ila daril Islam, zuwa garin musulunci. Wannan ba wai wanda za a aiko ba kawai, ba ɗan saƙo ba kawai, mun gama da maganar ɗan saƙo. Wannan kuma yana magana ne akan kafiri wanda akwai yaƙi tsakaninmu da su, sai wani ɗaya daga cikinsu ya zo garin musulmi fi ada'i risalatin, ya zo ne don isar da saƙo, ɗan aike ne, au tijaratin, ko ya zo ne kasuwanci, au talabi sulhin, ko ya zo neman sulhu ne, au muhadanatin, ko wata muhadana, au hamli jizya, ko ya ɗauko jizya da ƙasarsu zai kawo ƙasar musulmi, au nahu zalika min al-asbabi, ko wani sababi daga cikin sababa, wani dalili daga cikin wasu dalilai sun kawo shi ƙasar musulmi. Fa talaba min al-imami aw na'ibihi amanan, to sai nemi a bashi aminci, a amintar da shi yayi abin da ya kawo shi ƙasar musulmi. Ya nemi wannan wajen sarkin musulmi ko mataimakin sarkin musulmi. A'ata amanan madama mutaraddidan fi daril Islam, shikenan sai a bashi aminci, ce mun baka biza ta kwana kaza ko ta wata kaza, ka je ka yi buƙatarka a wannan ƙasa tamu, hatta yarja ila ma'amanihi wa watanihi. To wannan kafirin za a kiyaye mutuncinsa, za a bashi amana, za a bashi tsaro har ya ƙare abin da ya kawo shi a ƙasar musulmi, ya kuma koma lami lafiya, ba wanda zai taɓa shi. Ya koma ƙasarsu lami lafiya. Da kushi irin adalcin musulunci. Musulunci shi ya umarni a yi kafirai, a tsare su, a toshe musu duk wata kafa, kai a bari su saki. Amma saboda neman shiriyar su, Allah ya ce in sun nemi shigowa ƙasar musulmi a ba su izini. Lakin qala ulama, sai dai malamai sun ce la yajuzu an yumakkana min al-iqamati fi dar al-islami sanatan. Malamai sun ce amma duk bizar da za a bashi, ba za a bashi wadda ta wuce shekara guda ba. In ya zauna a musulmi to ya zo ya zauna, a bashi bizar kwanaki ko makonni ko bizar wata ko bizar shekara, ita koli. Wa yajuzu an yumakkana min iqamati 4 ashhur, yana halatta kuma a bashi bizar wata 4. Wa fima bayna zalika wa fima zada ala 4 ashhurin wa naqasa an sanatin qawlani. To sai dai bashi ƙasa da haka ko sama da haka akwai ƙauli biyu tsakanin malamai. An al-imam Shafi'i wa ghairihi min al-ulama rahimahumullahu ta'ala. Tsakanin Imam Shafi'i da wasu malamai suna ganin ba za a wuce wata 6 ba, wata 4 ba, ƙoli ba za a wuce shekara ba. Amma malamai, wasu malaman kenan, suna ganin babu laifi a bashi sama da haka. Kamar yanzu tsarin jekadanci da ke tsakanin ƙasashen kafirai da ƙasashen musulmi, ka galibi shekara 4 ne ake ba ambasada. Bayan shekara 4 ko dai a canza shi ko a ƙara jaddada mashi shekara 4. To a wannan zamani malamai sun ce wannan matsala tana komawa ga sarkin musulmi ko ga shugaban ƙasa. In ya ga zai iya ba kafirai dama ya ba su biza ta zama ƙasa ko ta aikin jekadanci a ƙasa, ta rage ga liman, ta rage ga shugaba. Ku 'yan ƙasa ba ku da hannu wannan, sai ku kafiri wanda aka ba biza. Da duk ana da kuke gani a ƙasashen musulmi an aka ba su biza da su. To kai ɗan ƙasa ba ka da damar ka tsangwame su ko ka yaƙe su, ballantana ka kashe su. Shi yasa har-haren da muke ji, 'yan ƙa'ida, 'yan alƙa'ida, 'yan Boko Haramu suna kai ma turawa a ƙasashen musulmi ba halatta. Domin bature da zai shigo ƙasar nan sai da biza ya shigo, shugaban ƙasa ya amince, don shugaban ƙasa yana da jekada a ƙasarsu. Duk wanda zai shigo ƙasarmu sai jekada na musulmi da ke ƙasarsu ya shi dama, dama shi kuma dama shugaban ƙasa ce. Don haka tsangwamar su ko yaƙar su ko kashe su da wasu suke yi da sunan addini, wannan kuskure ne. Ina tuna tun 80s muna Sakkwato, wasu 'yan buraza da sun ga turawa masu karantarwa sai su dinga kai musu hari. Bature yana ji yana gani ana jiwa mota ta ana halbinta a guje zai gudu. Akwai su ɗan Fodiyo, akwai su sauran makarantu irin su ta Abubakar Kwaleji, irin su Sikas da sauran makarantu. To ɗaukar mataki na tsanani ko na faɗa ko na yaƙi akan irin wa'annan mutane da suka samu biza shigowa ƙasar musulmi baya halatta, ba kuma jihadi ba ne, ba ta sunan musulunci ne. To kun ji wasu malamai sun jana ya ba su shekara, wasu ma suna ganin sama da shekara. Mun ji malaman Saudiya sun faɗi cewa wannan matsala ce Khususiyya ce ta shugaban ƙasa. Duk yadda ya yarjejeniya da su, mu bashi. Kuma so nawa, musamman a Saudi Arabia, suka ta musulunta. An kakkafa wasu ma'aikatu da ake kira jaliyat, maktabul jaliyat, makatibul jaliyat. Wasu ma'aikatu ne da aka samar domin wayar da kan baƙi da suke shigowa Saudi Arabia. Allah ko ɗaya ya san adadin mutanen da suka musulunta. 'Yan Amerika, 'yan Faransa, 'yan Ingila, mutanen Asiya da ma mutanen Afirka da dama sun musulunta. An ba su biza sun je da sunan aiki. Ƙarshe kuma aka tai musu da'awa. Ta hanyar da'awa suka musulunta. Wasu kuma ta hanyar ganin ayyukan musulmi suka ba su shawa suka musulunta. Da haka ina kira a hirɗinmu, kada mu kuskura mu bi hanyar 'yan Boko Haram da suke kai hari ga ire-iren waɗannan Turawa da suke zaune a ƙasashen musulmi, domin sun zo ne da izinin shugabanni. Shugabanni kuma ana masu da'a, ana masu biyayya. Sannan Allah ya ce, fa kaifa yakunu, kaifa yakunu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام، فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم، إن الله يحب المتقين.
Kaifa yakunu lil mushrikina ahadun, yaya alƙawali zai zama ga mushrikai inda Allahi, a wajen Allah, wa inda rasulih, da wajen manzon shi. Allah baya alƙawali tsakanin shi da kafirai, baya amince musu, baya yarda da su. Illa alladhina ahadtum inda al-masjid al-haram, sai dai wa'inda kuka yi alƙawali da su a wajen masallaci mai alfarma. Famastaqamu lakum fastaqimu lahum, idan suka daidaitu gare ku, kuma ku daidaitu gare su. In suka tsaya ba su walwala alƙawali ba wanda ke tsakaninku da su, kuma kada ku walwale. Inna Allah yuhibbul muttaqin, lalle Allah yana son masu takawa. Ita kuma wannan aya bayani ce ga hikimar Allah ta barranta da mushrikai. Tun farkon wannan sura mun ji Allah ya barranta daga mushrikai, manzon Allah ya barranta daga mushrikai. To yanzu sai Allah ya gaya mana hikimar barrantuwarsa da barrantuwar manzonsa daga mushrikai. Shine shirkar da suke yi. Sun yi shirka, sun yi kafirci, sun ki bautar Allah, sun ki kuma barin a bauta ma Allah, kuma suna rayuwa a ƙasar Allah. Wa'annan ya kamata a basu? Ya mutumin da Allah ne ya halicce shi, shi yake mallaka shi, shi yake kula da shi, shi ke ci da su, shi ke sha da su, shi ke ba su lafiya, shi ke ba su duk abin da suke bukata. Ya kuma aiko manzon shi, ya gaya masu shi ya halicce su, shi ne mamallakinsu, shi ke tafi da al'amarinsu, shi ke kulawa da su, don haka su bauta mashi. Sai suka ƙi, suka kangare, suka butulce, suka ma yaƙi manzon da ya zo da cewa su bauta ma Allah. Irin wa'annan in Allah ya ƙi su, ya barranta da su, an cuce su? Kaga Allah bai cuce su ba. To shine Allah yake faɗa a cikin wannan aya, dalilin barrantuwar shi da dalilin barrantuwar manzon shi daga mushrikai. Shirkar da suke yi ita ce babban dalilin. Da haka ya ce kaifa yakunu lil mushrikina, yaya alƙawali zai kasance ga mushrikai? Ahadun, alƙawali ya zai kasance ga mushrikai? Kaifa yakunu lil mushrikina ahadun, ya alƙawali zai kasance ga mushrikai inda Allahi, a wajen Allah. Wanda kalmar inda tana ɗaya daga cikin dalilai waɗanda suka ta maimaito a cikin Alƙur'ani na tabbatar da cewa Allah na sama. Duk inda ka ga inda, Indiya tana nuni zuwa ga Allah na sama. Da haka kaifa yakunu lil mushrikina ahadun, ya alƙawari zai kasance ga mushrikai inda Allah, a wajen Allah sama, inda rasulihi, a wajen manzon shi a duniya. Yiwa saboda shirkar da suka yi. Illa alladhina ahadtum, sai wa'anda kuka yi alƙawari da su. Su kam tunda kun yi yarjejeniya, kun yi alƙawarin zaman lafiya da su, shikenan Allah ya yarda. To su waye wa'annan? Malaman tafsiri suka ce Banu Damra ne. Banu Damra an yi irin wannan alƙawari da su tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Qurayshawa an yi irin wannan alƙawari da su a lokacin da aka yi sulhun Hudaybiyya. Haka ƙabilar Khuza'a su ma an yi irin wannan alƙawari da su. To irin wayannan da kuka yi alƙawari da su na zaman lafiya, to ku tsare alƙawarin da ke tsakaninku da su. Famastaqamu lakum fastaqimu lahum. In sun tsaya maku akan alƙawalin, kuma ku tsaya masu akan alƙawalin. Inna Allaha yuhibbul muttaqin. Lalle Allah yana son masu jin tsoronsa, wa'inda suke tsara alƙawali, ba su warware alƙawali. Ita ma wannan aya akwai tabbatar da siffar mahabba ga Allah madaukakin sarki. Allah ya tabbatar ma kansa da so, da aka mu tabbatar masa, kada mu juyar da ma'anar ga yadda take. Bayyana ta'ala hikmatahu fil bara'ati min al mushrikina. Ibn Kathir ya ce Allah ya bayyana hikimarsa ne na barrantuwarsa da mushrikai wa nadratihim iyahum arba'ata ashhur, da damar da ya ba su na su kai su kawo, su je inda suke buƙata tsawon wata 4. Thumma ba'da zalika as-sayf al-murhab, sannan daga baya sai takobi. Aina tuqifu, duk inda aka gansu. Faqala ta'ala, sai Allah ya ce kaifa yakunu lil mushrikina ahadun wa amanu, ya zai yiwu alƙawali ya kasance tsakanin Allah da mushrikai, wato alƙawalin zaman lafiya da lumana. Wa yutrakuna fi ma hum fihi, abassu suna abin da suka ga dama. Wahum mushrikuna billahi, alhali su sun kafirce ma Allah, kafiruna bihi wa bi rasulihi, sun kuma kafirce masa, sun kuma kafirce manzansa. Irin waɗannan me amfanin su, me amfanin zaman su a bayan kasa? Ai kafiri bai da wani amfani. Illa alladhina ahadtum inda al-masjid al-haram, sai kawai waɗanda kuka yi alƙawari da su a wajen masallaci mai alfarma, ya'ani yawm Hudaybiyya, yana nufin ranar sulhun Hudaybiyya. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce a wata aya, humul ladina kafaru, su ne fa wanda suka kafirta, wa saddukum anil masjidil haram, suka katangance ku daga masallaci mai alfarma. Wal hadiya ma'akufan, ga hadaya can an tauye ta, an kange ta, an tare ta, an tabluga, an yabluga mahilla, an hana hadaya ta kai bagiranta. Ga annabi ya zo da raƙumma, sahabbai sun zo da raƙumma, an zo za a yi umra, a yi hadaya, amma kafirai sun hana. Ta irin wa'annan me amfaninsu? Dan me Allah ba zai baranta da su ba?
To wannan ita ce hikimar barrantar da Allah ya yi daga kafirai. Al'aya, famastaqamu lakum fastaqimu lahum, ay mahama tamassaku bima ahadtumuhum alai. In dai sun tsare maku alƙawalinku na zaman lafiya da kuka yi da su da barin yaƙi, wa ahadtumuhum min tarkil harbi bainakum wa bainahum 10 sanawat, 10 sinin, sun yadda sulhun da kuka yi da su na cewa za a dakatar da yaƙi tsawon shekara 10, to sun tsare maku wannan sulhu da aka yi, shikenan kuma ku tsare, sai kowa ya kama kanshi har sai mudda ta ƙare. Fastaqimu lahum, ku tsare masu wannan alƙawalin, ku tsare masu, ku yi tsayuwa gare su da wannan alƙawali. Inna Allaha yuhibbul muttaqin, lalle Allah yana son waɗanda suke da takawa. Wa qad fa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dhalika wal muslimuna, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsare da lokacin da aka yi sulhun Hudaybiyya, suka hana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga Makka ya umra, suka aiko da manzanni, aka zo aka yi sulhu, aka rubuta sulhu. Cikin abin da aka rubuta, an rubuta cewa za a dakatar da yaƙi tsawon shekara 10. Manzo Allah kuma ya tsare wannan alƙawari, musulmi ma suka tsare wannan alƙawari. Istamarra al-aqd wal hudna ma'a ahli Makka min Dhul-Qa'da ila sanati 60. Shikenan aka tsare wannan alƙawari da wannan yarjejeniya da aka yi da mutanen Makka tun daga watan Zulqa'da har zuwa shekara ta 6 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka abun ya dore, ba yaki, ba tsangwama, ba fada da Qurayshawa, ila an naqadat Qurayshun al-ahda, har lokacin da Qurayshawa su da kansu suka warware alƙawari. Wa mala'u hulafa'ahum Bani Bakr ala Khuza'a, suka taimaki abokan ƙawancensu su ne Bani Bakar. Lokacin da Bani Bakar suke fada da Khuza'a, sai Qurayshawa suka taimaka ma Bani Bakar akan Khuza'a, don sun yi ƙawance da Banu Bakar. Su kuma Khuza'a sun yi ƙawance da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka yace ahlaf Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, su Khuza'a su ne abokan ƙawancen manzon Allah, ya kulla ƙawance da su, cewa duk wani lokacin da wani yake same mu za ku taimake mu. Su kuma Qurayshawa sun kulla ƙawance da Bani Bakar, ƙabilar Bakar sun kulla ƙawance da su. To ran nan kwaram sai gashi ana yaƙi tsakanin Bani Bakar da Khuza'a. Bani Bakar su ne khulafa, su ne abokan ƙawancen Qurayshawa. Khuza'a kuma su ne abokan ƙawancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da yaƙi ya haɗa su, Qurayshawa sai suka taimaka ma Bani Bakar. Kaga sun walwala alƙawari, sun taimaka ma Bani Bakar akan abokan ƙawancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Khuza'a. Faqataluhum ma'ahum fil haram, sai suka je suka yaƙi Khuza'a tare da abokan ƙawancensu Bani Bakar a cikin haramin Makka. To kaga sun walwala alƙawari, kuma Allah cewa yayi sai wanda kuke da alƙawari da su, in sun tsaya kan alƙawarin da ke tsakanin ku da su, to kuma ku tsaya ka ku walwale. To sai ga shi Quraysh inda zalika ghazahum da zahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan 8. Suka walwala wannan alƙawari, shikenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yake su a cikin watan Ramadan a shekara ta 8 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa fataha Allahu alaihi balad al-haram, balad al-haram, sai Allah ko ya bashi nasara ya ci Makka da yaki. Wa makkanahu min nawasihim, kuma Allah ya mallaka mashi kawunan mutanen Makka, ya ci nasara a kansu, suka miƙa kai, suka miƙa wuya.
Walillahi alhamdu wal minna, Allah muke gode ma akan wannan baiwa. Fa atlaqa man aslama minhum ba'da al-qahri wal ghalabati alaihim. To daga baya sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yafe ma duk wanda suka musulunta, duk wanda suka miƙa wuya, ya yafe masu. Fasummu at-tulaqa, aka kira su da sunan tulaqa. Wa kanu qariban min alfain, wanda adadin su ya kai mutum 2000. Kowa ya miƙa wuya, kowa ya sallama. Kuma istamarra ala kubrihi wa farra min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma wa'anda suka gudu, dan wasu ba su sallama ba, wasu ba su yadda ba, duk da an ci su da yaƙin ba su yadda suka musulunta ba, sai suka ranta cikin nakare suka gudu. Ba'atha ilaihim bil aman. Amma duk da haka manzo Allah ya ce ku dawo gida ku zauna lami lafiya, ba abin da zai faru kanku, ku daina gudu, ku dawo gida. Wata siyir fil ard arba'ata ashhurin, ya ce ku dawo ku zauna a cikin ƙasashen ku tsawon wata 4. Ya zahabu haythu yasha, mutum zai tafi duk inda yake so. Kaga sun gudu da sun ki su musulunta, amma manzo Allah ya aika musu ce ku dawo, ku dawo, ku dawo ku zauna gidajen ku, amma tsawon wata 4 ba wanda zai tsangwame ku. Minhum Safwan ibn Umayya wa Ikrimah ibn Abi Jahl wa ghairihim. Cikin su akwai Safwan ibn Umayya, cikin wasu karanta cikin nakade suka gudu da an ci su da yaki. Akwai kuma Ikrima dan Abu Jahl da wasunsu. Thumma hadahum Allah ba'da zalika ila al-islam attam. Daga baya kuma sai suka dawo suka musulunta. Safwan ya dawo musulunta, Ikrima ibn Abi Jahl ya dawo musulunta. Wallahu al-mahmud ala jami'i ma yuqaddiruhu wa yaf'aluhu. Kuma Allah ne abun gode ma a cikin dukkanin abubuwan da yake kaddarawa yake hukuntawa. To kun ji abin da ya faru ga mutanen Makka. Sannan Allah ya ce
كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يردونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون.
Kaifa, yaya, wa in yazharu alaikum, in fa sun ci nasara akan ku, la yarqubu fikum illan wala dhimma, to ba su kiyaye muku wani zumunci ko wani alkawali. Dan kafiri haka yake, in su za su samu nasara kanku, to za su gwada muku rashin sani, ba za su kiyaye muku ƴan uwantaka ko wani alkawali da ke tsakaninku da su ba. Yurdunakum bi afwahihim, ai ga sunan suna neman yaddanku da bakunansu, suna muku daɗin baki yanzu da kuka fi ƙarfinsu. Wata aba qulubuhum, amma zukatan suna ƙi, suna ƙin ku a cikin zukatansu, amma suna gwada muku soyayya da yadda da magana. Wa aktharuhum fasiqun, kuma mafi yawan su fasikai ne. Fasikai a nan yana nufin kafirai, domin kalmar fasikanci takan zo a cikin Alkur'ani da ma'anoni guda biyu. Wani lokaci ta zo da ma'anar kafirci kamar nan, wani lokaci kuma ta zo da ma'anar saɓon Allah kamar ta zo a wasu wurare daban-daban. Wato wannan shine dalili na biyu da zai sa muminai ba za su raga makahirai ba. Kun dai ga Allah ya ce bai yiwuwa su zama suna da wani aminci a wurin shi, bai yiwuwa kafirai su zama suna da wani aminci ga manzon Allah, dan sun riga sun kafirce. Kuma Allah shi ya halicce su, shi yake mallaka shi, su kayan Allah ne. Kuma ya ce su yi abin da yake so, sun ƙi yin abin da yake so. To inda mutane mai amfanin su, kaga bai da ba su da wani amfani. Kuma sai Allah ya dawo ya ƙara gwada mana ku kanku musulmi kamata yayi ku nuna musu ƙi.
Kamata yayi ku nuna musu ƙi, domin in suka samu nasara a kan ku za su gwada muku ƙiyayyarsu a kan ku, ta yadda ba za su kiyaye muku wani zumunci ba. Ba ruwan shi da kai inda ka musulunta, kai ɗan shi ne, kai ɗan uwan shi ne, kai wane ne nashi, wallahi tallahi ba ruwan shi. Da ya samu nasara a kanka, kashe ka kawai zai yi. To da haka wannan zaburarwa ne ga muminai akan kada su yi soyayya da kafirai, kada su jibince su. Cewar da Allah ya yi kaifa, wato ya za ku yi soyayya da ƙauna da jibintar kafirai, alhali in ya zaharu alaikum wa in ya zaharu alaikum, in suka samu nasara a kan ku. Wato dan me za ku yarda da wani alƙawali da mutanen da ba su da alƙawali, wa'anda in su samu nasara a kan ku la yarqubu fikum illan wala dhimma, ba su kiyaye maku illan wani zumunci, wala zimma ko wani alƙawali da yake tsakaninku da su. Wa'annan kalmomi guda biyu suna ɗaukar ma'anoni daban-daban. Kaga kalmar illan da Allah ya ce, malamai sun fassara ta da ma'anoni guda biyar, cewa la yarqubuna fikum, la yarqubu fikum illan, ba su kiyaye maku wani zumunci ko wani kusanci da ke tsakaninku da su. Ko dai ya zama kusanci, an fassara wannan da ma'anar kusanci, ko kuma ya zama aljiwar, makotaka, wata makotaka da ke tsakaninku da su ba su kiyaye muku ita. Kafiri bai da makotaka, kaga ya gwada maka kyautatawa ta makotaka, to kafi ƙarfinsa ne, amma in shi ya fi ƙarfinka bai kiyaye maka makotaka da ke tsakaninka da ita da shi. Wannan ma yana ɗaukar ma'anar illan, ba su kiyaye makotaka. Haka ma yana ɗaukar ma'anar Allah, illan tana ɗaukar ma'anar Allah, wato ba su jin tsoron Allah game da ku. Kahiri bai tsoron Allah game da musulmi, da haka kafiri bai tausayi dan bai jin tsoron Allah game da musulmi. Zai kashe musulmi namiji, ya kashe musulma mace, ya kashe musulmi babba, ya kashe musulmi ƙarami, ya kashe musulmi na nesa, ya kashe musulmi na kusa, saboda bai tsoron Allah. Dan kalmar illan tana ɗaukar Allah, tana da ma'ana Allah. La yarqubu fikum illan, ba su kiyaye maku Allah, ba su tsoron Allah wajen cin mutuncin ku da fatattaka ku. Haka tana ɗaukar al'ahad, la yarqubu fikum illa, ay la yarqubu fikum ahad, ba su kiyaye wani alƙawari. Duk alƙawarin da kai da kafiri da kiyaye shi, kamar Yahudawa da sauran kafirai, da hu fariqun minhu, to ɗabi'a su ce ba su da alƙawari. To a nan ma kana iya fassara illan, la yarqubu fikum illan da ahadu, ba su kiyaye maka wani alƙawari. Haka kana iya fassara illan da hilf, ko a da kayi kawance da kafiri, to bai taɓa wannan kawancen. Dan haka lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawance da kafirai, lokacin da musulunci bai da ƙarfi ne, amma da musulunci ya yi ƙarfi, sai musulunci ya warware ya kore duk wani kawance. Yanzu babu sauran kawance tsakanin musulmi da kafirai. Can da an yi hilfu lokacin da suna da rauni, amma da ƙarfi ya samu, musulunci ya daina kawance da kowa. Don haka kalmar illan ka iya fasata da qarabatu, kana iya fasata da aljiwaru, kana iya fasata da Allahu, kana iya fasata da al'ahad, kana iya duk wa'in ma'anoni kalmar illan tana ɗaukar su. Kalmar wala zimma, kalmar zimma Ita ma tana ɗauka wa'in ma'anoni, shine alƙawali. Ba su kiyaye maku wani alƙawali, ba su kiyaye maku wata amana, ba su kiyaye maku wata yarjejeniya. Don haka wa'annan abubuwa ɗin zaburarwa ce Allah ke yi ga musulmi akan yaƙar kafirai. Kafiri baya da amana, kafiri baya kulawa da zumunci ko tare ko makotaka ko ƙawance. Duk wanda a kafiri wallahi bai kula musulmi da waɗannan abubuwa ne. Yurdunakum bi afwahihim, suna neman yaddar da ku da maganganunsu, su ta maganganu na neman yaddar ku, amma yaddar ta fata baki ce. Wata aba qulubuhum, amma zukatansu suna ƙin ku. Shi yasa Allah ya ce kad bayyana lakum al-ayat ha antum haula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum. Kuke son su, su ba son ku. Mun riga mun gaya muku qad badatil baghdha, qad badatil baghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar. Mun gaya muku ba masoyanku ba ne. Ga kiyayya nan ta bayyana ga bakunansu. Me abba su faɗa ba akan musulunci? Me abba su faɗa ba akan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Me abba su faɗa ba na muni da ɓatanci ga Alƙur'ani? Me abba su faɗa ba na suka da reni ga musulmi? Qad badatil baghdha'u min afwahihim, ga kiyayya nan ta riga ta bayyana bakunansu. Wama tukhfi suduruhum akbar, abin da zukatan suka ɓoye yafi girma na ƙin ku da rashin son ku. Sai Allah ya ce kad bayyana lakum al-ayat, mu dai mun riga mun maku bayanin ayoyi, mun bayyana maku kiyayyar kafirai da ku, in kuna da hankali ku gane. Don haka a nan Allah ya ce wa aktharuhum fasiqun, mafi yawan su fasikai ne. Yaqulu Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, yaqulu ta'ala muharridan lil mu'minina. Ibn Kathir ma ya ce Allah yana faɗa yana zaburar da musulmi ala mu'adatil mushrikina, akan kiyayya da mushrikai, wattabarri minhum, da kuma barranta daga gare su. Mubayyinan lahum, yana yi masu bayani, yana masu bayanin la yastahiquna an yakuna lahum ahadun, cewa kafirai bi fa inganta ba su cancantar ya zama akwai wani alƙawari tsakaninku da su, da shirkihim billahi, saboda kafirce ma Allah da suka yi, wa kufrihim bi rasulillahi, saboda kafircewa manzon Allah da suka yi. Kana tsammanin ka samu wani alkhairi daga wanda yake shirka da Allah? Kana tsammanin ka samu wani alkhairi daga wanda ya kafircewa manzon Allah? Wa annahum walau annahum idh zaharu ala almuslimina, kuma da a ce sun samu galaba kan musulmi, wa adilu alaihim, sun yi galaba akan musulmi, lam yabqu wa lam yadharu wala yuraqibu fihim illan wala dhimma. To da kun ga adawa ta bayyana karara. Duk lokacin da kafirai suka samu galaba, suka samu rinjaye, suka samu cin nasara kan musulmi, to wallahi tallahi ba su gwada ma kowa sani ko ƙauna. In dai kai musulmi ne, wallahi ba su gwada maka ƙauna ko ragowa, wai dan kana dan uwa, ko dan kana makusanci, ko dan kana makoci, ko dan kana da wata wani abin da tsakaninka da su, wani kawance tsakaninka da su, ko wani alƙawari, wallahi tallahi ba su gwada musulmi ba. To kaga duk wannan wata zaburarwa ce Allah madaukakin sarki ke ma musulmi da ya gwada musu kafiri ba abokin amana ba ne, kafiri ba abokin yadda ba ne. Amma yau da yawa mutane sun ci baya, sai ya gwada maka wai kafiri na da amana, in ya buɗe kamfani ya ba kafiri, in ya yi gidan mai ya ba kafiri, in ya buɗe supermarket ya ba kafiri. Eh, na san mutanenmu suna da tasu matsala, ba kowa zaka ba amana ya tsara amana ba. Muna da irin wannan.
Amma Allah ya koda goma ta lalace ta yi biyar albarka. Eh wallahi, musulmi dai musulmi ne. Eh wallahi, babu kamar shi. Don haka ku san ƙiyaye da ke tsakaninku da kafirai. Kuma wannan ba yana nufin kawai ku faɗa makafirai ba. A'a, musulunci yana nashi tsari. Yaƙi bai kasancewa, jihadi bai kasancewa sai ƙarƙashin shugabanci. Ku fahimci kuma wannan da kyau. Kada ƙiyayya kada kafiri ya sa ka zalunce shi. Kada ƙiyayya kada kafiri ya sa ka ɗauki makami a kan shi ba ƙarƙashin jagorancin jihadi na musulunci ba. Ku fahimci wannan kuma da kyau. Yawwa. Duk wannan ƙiyayya za ku yi ta a cikin zukatanku. Amma kecere ne zai bayyana ran da shugaba ya ce hayya ilal jihad. Eh, to ran nan kecere ne zai bayyana. Amma yanzu ku ta haƙuri. Kamar yadda Allah ya ce, alam tara ilal ladina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salata wa atuz zaka. To ka zama akan haka. Dan yanayin ku na yanzu yana kama da yanayin musulmin farko. Duk da tsangwama su da ake ta yi, duk da cin amana su da ake ta yi, Allah ya ce su yi haƙuri saboda ba su da ƙarfin yaƙi. To zamaninku, yanayinku, halinku na yanzu yana kama da na farko. Na farko kuma ce masu aka yi su bar jihadi, su kame hannayensu. Da suka yi ƙarfi sai aka saukar da aya, udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Sai aka yi izini bayan ƙarfi ya samu, aka yi izini cewa yanzu kam kuna iya ku rama ga duk wanda ya tsokane ku. Yanzu kam kuna iya ramawa. Dan da ana cin duga-dugan musulmi suna ta haƙuri, sai da wannan aya ta sauka. Allah ce yanzu kam an yi izini ku rama. Ana nan, ana nan, sai ga aya ta biyu ta zo. Waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Yanzu kuma sai aka ce duk wanda ya yaƙe ku ku rama, amma ban da tsokana, kar ku tsokani wanda bai yaƙe ku ba. Da tafiya ta yi tafiya, musulunci yakan kama ƙarfi ya samu, sai Allah ya ce wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa. Yanzu kam ku yaƙi dukkan mushrikai yadda suke yaƙan ku dukkan ku, kuma ku yaƙe su dukkan ku. Ana nan, ana nan, sai kuma Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilza. To kun je da matakan jihadi ya zo, sai da ƙarfi ya samu. Yanzu ku ba ku da ƙarfi, sai ku yi haƙuri, ku tsara tauhidi da sallah da azumi da zakka da aikin hajji. Ta wannan hanya ƙarfi zai samu. Allah ka taimaki musulunci da musulmi.